Jama'a, an samu matsala yau a garin Jos, inda wasu fusatattun matasa suka fito zanga-zanga, wanda kuma a ƙarshe suka je suka faɗa ma sojojin Najeriya. Kamar dai yadda kuke gani, wannan dandazon lallai mutane ne inda suke ƙoƙarin dukan sojoji, sannan kuma inda suka kafa gate wanda suke binciken ababen hawa, a ƙarshe suka ƙona wannan guri. Ko da wane lokaci ana fitowa ana gaya ma talakawa gaskiya cewar ɗaukar doka da hannu ba shi ne mafita ba. Kowa san cewar wa'innan jami'an tsaro lalle su ne suke ƙoƙari su tabbatar da cewar sun kare lafiyan al'umma, sannan kuma sun kula da dukiyoyinsu. Ka ga ko da wane lokaci bai kamata a ce ana samun wasu ɗaiɗaiku ba daga cikin al'umma suna wulaƙanta jami'an tsaro. Kowa ya san wannan ba abu ne wanda ya kamata ba wa'innan al'umma suka yi. Yanzu wannan abin da aka yi ma jami'an tsaro, da sun fusata yanzu suka ɗauki bindigogi suka yi harbi a wannan guri, suka kashe wa'innan mutane da suka yi musu wannan aiki. A ƙarshe za ka ga mutane sun fito suna zagin su, inda za a ga cewar jami'an tsaro ba su kyauta ba, wanda kuma a zahiri ba laifinsu ba ne ba, domin an je ne aka kai musu hari aka ci mutuncinsu, wanda kuma dama a dokar ƙasa dole duk wanda ya zo zai taɓa mutuncinka, ko da kai ba jami'in tsaro ne ba, dole ka tashi ka kare kanka. Balantana kuma jami'in tsaro wanda ke da bindiga hannunsa, sannan kuma a ce wani mutum ya zo zai ci mutuncinsa kuma ya ƙyale shi, ka ga haka ba zai yiwu ba. Don haka muna kira ga mutane ko da wani lokaci su guji ɗaukar doka da hannu. Idan kuna ganin wa'innan jami'an tsaro sun muku wani abun da ba daidai ba, to akwai inda aka tanada su ma za ka iya kai su ƙara, kuma za a yi bincike. Duk wanda aka kama da cewar ya yi ba daidai ba, to shi ma fa za a iya hukunta shi. In kunne ya ji, gangar jiki ya tsira. Allah ka kiyaye mu.